Cikin yadda za mu nuna bidiyon. Kai tsaye idan ka zo direct, abin da za ka fara yi a nan shine bayan tsohon bidiyon mu kenan da muka faɗi requirement ɗin da kake da buƙata. Sai ka zo da wayarka, za ka fara ɗauko abin da za ka fara trading. Idan ka zo kan wayarka, na farko abin da aka fara yi, za ka shiga kan wannan abin da muke cewa Play Store. In ka danna Play Store, za ka je kan shi sama. Za ka yi search abin da muke cewa MetaTrader 4, ga ta nan a sama. MetaTrader 4 za ka ganta kamar haka. In ka zo sai ka yi downloading ɗinta, sai ka yi installing ɗinta. Da zarar ka gama installing ɗinta, kai tsaye za ta hau kan wayarka. Daga ta hau kan wayarka sai ka buɗe ta. In ka tashi buɗe ta shine za ka shiga direct, za ta kawo ka guri kamar haka. Shine za ku ganta kamar haka kenan. In ka zo kan MT4 ɗinka, in ka buɗe ta. Kana buɗe MT4 ɗinka za ka ganta kamar haka. Tana loading, ba ta buɗe ba. Yauwa, za ta buɗe maka. Kafin ta zo maka nan, za ta fara baka tambaya akan cewar wane account za ka buɗe. Shin demo account za ka buɗe ko kuma real account za ka buɗe? Yanzu a nan muna da real real account, muna da demo demo. Saboda haka kai tsaye za ka zaɓi, za ka zo gurin buɗe account, za ka ɗauki demo. Za ka ɗauki demo account. Me demo account? Misali sai ka zo kai tsaye sai ka shiga nan kai tsaye sai ka ce open demo. In ka zo open demo a nan za ka yi searching broker da kake so. Misali sai nake so na yi amfani da broker wanda suke da suna misali FXTM demo, sai misali sai in danna. Kun ga kana danna za ta ba gurin da za ka saka suna da phone number da kuma email ɗinka. Da ka gama sawa a nan, su za su cike maka nan filling ɗinsu ne. Wajen deposit sai ka zaɓi kuɗin da kake so ka yi trading da su ne, sai na ɗauki $3,000, sai ka yi creating account. Ana yin creating account za su ce ma Abdul Jabbar first ga account ɗinka yayi, sai ka yi done. Kana yin done za ka ga account ya buɗe yanzu. Kuɗaɗe sun fara motsi matuƙar kana da connection da data mai kyau. To ga shi nan kuɗaɗe sun fara motsi. Saboda haka kai tsaye za mu tafi cikin bidiyon inda za mu yi bayanin kuma yadda za ka yi saye da sayarwa da kuɗaɗen insha Allahu Rabbi.